Daga cikin dai falalar alwala, ‘yan uwa, akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi shi da sahabbansa suka kai ziyara makabarta a garin Madina. Bayan sun je sun yi shiga makabarta, Annabi ya addu'a shiga makabarta kamar yadda ya saba, assalamu da qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ya yi musu addu'a, ya yi musu fatan alkhairi, ya roƙi Allah ya musu rahama. Sai ya kalli raguwar waɗanda suke kusa da shi sahabbai, sai ya ce musu lawaddittu anni qad ra'aytu ikwanina, tabbas ni ko ina fata ina so Allah ya haɗa ni da ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, awala suna ikwanika, shin ba mu ne ƴan uwanka ba? Kake fatan ka haɗu da wasu, kana da wasu ƴan uwan bayan mu ne da muka rayu da kai, muke faɗi tashi, muke zuwa yaƙi da kai, kana da wasu ƴan uwan bayan mu? Sai Annabi ya kalli sahabbai sai ya ce a'a, antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku makusantana ne, ku duk abin da zan ƙulla na warware sai da ku, ba zai yiwu ba sai da ku. Su kuma ƴan uwana ban gansu ba, kuma suna nan za su zo, kuma suna tare da ni a baya nan gaba shekaru masu zuwa za su zo. Ban gansu ba amma kuma suna tare da ni, sun karɓi shiryar da Allah ya turo ni da ita. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, ya za a yi ka gane waɗannan ƴan uwan naka? Sai Annabi ya ce waɗannan ƴan uwan nawa zan gane su da guraben alwalarsu, domin ranar alkiyama za su zo suna da fari biyar, ƙafafunsu suna fari, hannayensu farare, fuskokinsu farare, to da waɗannan zan gane su. Sahabbai suka yi mamaki, to ta ya zai ga? Sai ya ce musu a ku bani labari, mutum yana da garken dokuna, a cikin garken dokunan sai ga wani su dokuna ɗaiɗaiku waɗanda suna da fari biyar, wanda ake su ce musu gurji, akawali fari biyar. To mutum zai gane waɗannan dokunan masu fari biyar wanda a su ƙafafunsu akwai sofanan fari, ƙafafunsu na gaba da baya da goshinsu. Mutum zai saurin fitar da waɗannan dokunan daga cikin dokunan da suke baƙaƙe wuluk ba su da wata kala. Sahabbai suka ce da gudu ma ko mutum zai fitar. Sai Annabi ya ce to ni ma kamar haka zan gane ƴan uwana za su zo a ƙarshe, ba su ganni ba, ban san su ba, amma su sun sani, sun karanta hadisai na, kuma suna ƙaunata, suna bibiya ta, don haka kuma zan gane su da guraben alwalarsu. Don haka ƴan uwa, alwala tana daga cikin ibada mai muhimmanci, lallai ya kamata mu kula da ita, mu ya sanya ta. Gashi ba wani lokaci da Annabi yake zama ba shi da alwala. Da ya yi alwala da ta karye ko ya nemi ko ya biya buƙata ya shiga banɗaki, zai ƙara yin wata alwala. Alwala tana da muhimmanci. Allah Ubangiji ya datar da mu cikin masu imani, ya datar da mu cikin waɗanda za su dinga yawan sabunta alwala, suna zama da alwala a cikin rayuwarsu. Assalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La